Ka isa haka. Ranar wanka ba ɓoyen cibi. Abinda ake gaya miki, ki tafiyar da rayuwarki bisa irin tarbiyyar da ake koya miki, kin ki, kin bi gargaɗi gai da dangi. Kenan an salwantar da rayuwarki kuma shikenan tarihi ya lalace. Allah ya sauka. Yanzu na baki awa 24 ga gyatuma ki gaya mata wane ne ya aikata wannan, wane ne ya jaza miki wannan bala'in, me ya gaya miki, wani alƙawari ya miki, dan waye shi? In ba haka ba, wani duka da ce miki fa shafan mai. Banza mutum ne wofi, kina da karan hanci kamar sigari. Leƙen banza fi leƙen wofi.
Buge ki yanzu.
Suhaila, kin ga abin da ke gaya miki ko? Duk wanda bai ji bari ba zai ji ruwa.
Dole ne sai kin faɗi waye na gaya miki a cikin gidan nan. In ba haka ku ba kuwa sai na miki yankan rago. Ba mu waje. Suhaila. Me kike tunani ɗan da ya saka iyayensa zubar da hawaye? Kina tunanin zai game da ni'imar Ubangiji? Ga babanki can iya zu da hawaye saboda ke. Ya kamata ki hanzari ki gaya mana wanda ya miki wannan ta'asa.
Umma, bakin faɗa muku na yi ba. Illa na tabbata jin furucin da ke cikin bakina ba alkhairi ba ne banda tarin takaici a tattare da shi.
Wannan irin tashin hankali kike kirari da shi? Bayan kin san muna da arzikin da za mu kare kowane irin tashin hankali ne da zai shigo gidan nan.
Wannan abu Umma, arziki ba zai yi tasiri a kan shi ba. Nutsuwa ba zai kawo shi ba. Hankali ba zai ɗauka ba. Kunnuwa za su so a ce da sun kurmance da jinsa. Idanuwa za su kasance masu zub da hawaye a koda yaushe. Kuma ni ba na son ki kasance a irin wannan yanayin, Umma.
Ina son ji, ko da raina zai ɓaci, da ki bar ni cikin duhu gwara ki gaya min.
Umma, wani abin sirranta shi ya fi alkhairi a kan jinsa.
Ina son jinsa.
Cikin Abba ne.
Zuciya ta yi zafi, idanu na zubar da hawaye. Na shiga uku na lalace, rayuwa ta yi tsanani.
Lafiya haka cikin dare ke ku? Menene?
Da ka san daraja abin da kake faɗa, da baka bar mana tarihin bakin ciki a gidan nan ba. Alhaji Kabiru, ka cuce ni.
Da ban san ka ba a rayuwata.
Hajiya, me yake faruwa haka? Irin wannan kalmomi sun dace da ke kenan?
Baka da daraja a idona, baka da kima.
Me kike gaya wannan kalma haka? Ina mijinki. Ni?
Kuma wallahi na yi da na sanin haɗa zuri'ata da kai. Kwana mutuwa
Ya ishe ki haka. Ana son zancen banza zancen. Ni za ki duba kike ga zancen banza irin wannan? Zuwa fa kika ka tare ina karanta.
Ya ishe ka.
Ni ke cewa ya ishe ka haka?
Kana tunanin kana da wani daraja a idona ko kima? Lalacewar taka ta kai har kai wa yadda ka haifa ciki.
Hajiya!
Tun da hali irin naka.
Wai wace magana kike faɗa ne haka? Ni ke ga wannan zancen ni? Ni ke ga wannan zancen? Ni kike a ina wannan zancen ya fito haka? Hajiya, kina cikin hayyacinki kuwa? Ni? Ni Alhaji Kabiru ni? Suhaila! Suhaila! Ni? Ni kike?
Kada ka sake ka taɓa min ya. Kar ka sake ka taɓa min ya. Waye bai san borin kunya ba? Da can da ka neme ta, me yasa baka dake ta ba? In ka sake kamaran min ya, zan haɗa ma gagarumin tashin hankali a gidan nan. Duk duniya sai ta ji abin da kai. Na gaya ma.
Kin ji kunya. Ya kamata ki sani har yanzu kina da ragowar lokaci na janye kalmominki a kaina. Za ki ja kanki da bala'in da ya fi ƙarfinki. Ya fi ƙarfi na fi ƙarfin babanki. Da dangin babanki ɗaya Suhaila.
Bakin alƙalami ya bushe, ba ka da wata magana da za ka faɗa.
Oh, Suhaila.
Da bakinka.
Oh, Suhaila. Hajiya, dole ki mun kuma.
Wannan na asanni sai na nemi haƙƙi.
Suhaila! Ni!
Ba ka da wata magana da za ka gaya mana.
Kin bani kunya. Wayewarki da iliminki ba su yi amfani ba. Hankalinki da tunaninki ya zamo ɗaya da na mahaukata. Wallahi na yi baƙin cikin kasancewarki 'yar uwata.
Intisar, ba za ki taɓa gane manufana ba har sai lokacin da na cimma burina. Ina roƙon Allah ya sa ku yi tsawon kwana da ke da wanda duk yake min zargin irin wanda kike min. Abba mahaifina ne kamar yadda yake mahaifi a gare ki. Amma in gaskiya ta fito, tana gaba da kowa.
Tur da ke. Shin me amfani da yarda da buƙatar wani? Kin tozarta bawan Allah. Kin cutar da mu. Kin goga mana fentin da babu abin da zai iya goge shi.
Ba za ki gane irin sharrin shaiɗan ba, wanda ya rinjaye ni, maƙiyin da ya yi nasara a kaina, ya sa har na aikata wannan laifi. Amma kin fi kowa sanin halina da yadda rayuwata take.
Ba ni da buƙatar in ƙara haɗa makwanci da ke ko wata mu'amala ta sake haɗa ni da ke. Domin ke abin gudu ce ga duk wanda ya san abin da kika aikata.
Me kake ta bi na ne?
Menene? Na shiga ciki ka biyo ni, na fito nan ka biyo ni, me kake nema gurina? Ko zuwa za ka yi kamun magana yaudara? Domin maganar ka tamfas take da 'yan yaudara. Don babu wani abin da za ka gaya min a zuciyata in aminta da kai. Ba komai cikin zuciyata ban da tsanarka.
To na yarda. Amma dai abin da nake daɗa jan hankalinki da shi babu yawa. Na farko dai mun zauna da ke shekara da shekaru. Kin san halayyata, kin san ɗabi'ata, kin san me zan yi, kin san me ba zan yi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da yarinyar nan ta faɗa, ki sani cewa kururuwar sheɗan ce, shekarunta ba su kai ba, tunaninta bai kai ba, za ta iya yin wani abin da tana ganin yin wannan shine mafita a gare ta. Biyu kenan. Na uku na ƙarshe, ya kamata ki sani cewa Allah baya zalunci. Kuma Ubangiji na kowa ne. Na yaro ne, na babba ne, na mace ne, na namiji ne. In kin amince da wannan magana, kin tona kanki asiri, kin tona min asiri, kuma kin ci zalina.
Ai ga ka kai kayi. Zuciya ta ja ka kaje ka haƙƙe wa 'yar cikinka. Wannan abin kunya har.
Ba na son kina maimaita maganar nan, ki saurare ni. Hmm? Ah, duk abin da ya faru, ni na san cewa rana za ta zo, domin rana ba ta ƙarya. Ba so nake wai ki yafe ba, ba so nake ki haƙura ba. Amma ki sani cewa wannan abin da kika cije a kai wata ran zaki nadama a kansa. Lokacin da kuma watakila nadama ba za ta yi amfani ba.
Ni duk wannan zancen naka ba tasiri zai a zuciyata ba. Saboda ni na riga na gaya maka. Ni yanzu ka nemi mafita kawai. Ba wani abin da za ka nema a gurina.
To magana ta ƙarshe, mafitar da zan nema da kike faɗa guda ɗaya ce, shi ne wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya san masa. Hmm? Wanda duk ya dogara da Allah kuma, wato lallai ya dogara da abin da ba zai taɓe ba. In kin amince fa lillahi alhamdu. In baki yarda ba, to Ubangiji shine shaida. Domin za mu je gabansa gabaki ɗaya, kuma dukkan ayyukanmu suna nan a rubuce. Za mu ga irin abubuwan da muka aikata kyakkyawa ko mummuna.
Hajiya, kafin cikin nan ya bayyana, kin taɓa ganin su a inda bai dace ba ko kuwa kin taɓa zargin sa shi da ita?
To, wata rana dai da daddare na tashi daga bacci sai ban ga Alhaji ba.
To bayan haka, kin sake ganin su a wani lokaci makamancin haka?
Ban taɓa ganin su ba.
To amma yarinyar nan tana da samarin da suka fito za su aure ta?
Akwai su. Amma shi mahaifin sai ya nuna cewa ba zai aurar da su ba, ita da 'yar uwarta sai sun yi karatu.
To amma cikin samarin nata babu wanda ya alkawari akan cewa zai aure ta za ta iya ci gaba da karatun a gidansa?
Eh, akwai. Sunansa Abubakar. Na gode, barista.
Damuwa kullum nake, kullum kuka nake, na rasa yaya zanayi. Zuciya ta yi zafi idanu na zubar da hawaye. Na Shiga uku na lalace, rayuwa ta yi tsanani.
Suhaila 'yan mata. Wato ni ba abin da nake so illa in ga Allah ya kawo ranar da za ki zama mallaki na. Wato ina nufin na aure ki, na kai ki ɗaki na, ya zama ba wannan zancen da za mu zo waje iska na hura muna yin sa. Ya zama sai dai kawai ga ki a ɗaki na, sai dai duk abin da nake so in tafarta miki. Kalamai masu daɗi. Allah ya nuna mana wannan ranar ko?
To ai kai ka ƙi mu saka. Na ce da kai ka ciro iyayenka gidanmu in har ka amince. Kaga sai in ƙarasa karatuna a gidanka. Kuma na tabbata Abba zai yarda da haka.
To wannan abu ne mai sauƙi ai. Idan har da wannan, to ni yanzu ina komawa gida zan samu abbana, zan masa dukkan bayani. In ya so na san wajen jibi gata za a iya turo mutane ma su zo samu babanki a tsara magana insha Allah. Wannan ba wata matsala ko?
Yayi sosai ma kuwa. Allah ya tabbatar.
To yau dai ban zo in cika ki da surutu ba saboda na ga idonki da bacci kala haka ta nuna. Bari in ƙyale ki je ki ci gaba, ni ma in tafi wata sabga ko? To na gode. To sai na shigo.
Alhamdulillah, na ji bayanin ku kuma abu ya yi kyau ƙwarai. Kuma ƙarin bayani ma shine ni dai bisa ga abin da na fuskanta, duk mutumin da ya surukuta da ku cikin yadda Allah ba zai ji kunya ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai dai akwai hanzari ba gudu ba. Ni sharaɗi na a gidan nan, ba na aurar da 'yata sai ta yi jami'a ta gama. In ta yi digiri ta NYSC, to kuma shi kenan sai a yi magana aure. In wannan yaro zai tsahirta ta gama, to falillahi alhamdu.
Alhamdulillah, ai duk tsarin da ka zo da shi ba wani abu ne wanda zai gagara ba. In Allah ya so ya yarda dai, idan Allah ya kawo lokacin yin sai ga an yi. Za mu je mu dan tattauna abin da ka faɗa dai, mu ma mu je mu ainihin faɗe shi.
Gaskiya ne.
Allah ya nuna mana.
To mun gode.
To madalla.
Mun gode. Mun gode.
To salamu alaikum.
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Alhamdulillah.
Sauka lafiya. Masha Allah. Sauka lafiya.
A lokacin da mahaifinki zo miki da wannan batu, kin yi yunkurin faɗa wa mahaifiyarki?
A'a.
To me yasa baki ba?
Saboda ina tsoro kuma ta ki ta saurare ni.
To kamar yaushe ma kuka fara haka da shi? Ina so ki natsu, ki bayyana ma duk wani abin da kika sani game da lamarinki. Hakan shi zai zame min garkuwa na kwato miki 'yancinki a gaban alkali. Ki bayyana min duk wani abin da kika sani, ki natsu.
Hajiya. Ke ina Hajiya? Hajiya. Abin da kuma zaki min kenan yanzu? Ya kasance wai an kawo min takarda daga kotu akan wannan magana? Takardar sammaci? Kina ganin ya dace kenan?
Da ka yi tunani kafin ka aikata laifin, da ba ka yi da na sani ba. Kuma ba zan yarda a haifan min ɗa ko jika a cikin gidan nan ba, ba kuma za a yi kisan kai ba. Saboda haka na yi wannan ne domin ya zama darasi ga 'yan baya waɗanda suke aikata irin wannan halin irin naka. Domin in kai ka inda za a hukunta ka kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya ce a hukunta masu aikata aiki irin naka na zina.
Wato na fuskanci dai buƙatar ki shine Shiga cikin wani hali, wataƙila ma cuta ta kama ni, wataƙila ma in je in halaka in mutu ko?
Umma, Kina ganin Abba zai iya aikata abin da Suhaila ta faɗa miki kuwa?
Na'am. Intisar kenan. Namiji fa ba ɗan goyo ba ne. Duk abin da kike tunanin namiji ba zai aikata ba, zai aikata shi. Saboda ba tabbas ba ne da su.
Sai nake ganin kamar kin yi saurin yanke hukunci ba tare da kin yi bincike ba.
Suhaila ba yarinya ba ce ƙarama da ta zaɓe babanku kaɗai ta ce za ta mai sharri. Kuma ba ƙanƙanuwar yarinya ba ce da za a mata ciki ta kasa gane wanda ya mata. Saboda haka ke dai kawai ki bar magana kawai.
Kin bani mamaki. A ce mahaifinka da shi za ka yi shari'a. Ai na ɗauka ko wani kika ji zai tona masa asiri, ke mai rufa masa asiri ce. A ce ke ce za ki kai shi kotu ko?
Intisar, na so ki sani ba ni na kai shi ƙara ba. Ba ni da hannu akan wannan al'amarin. Umma ce ta kai shi ƙara don tana ganin hakan shine mafita a gare ta.
Idan har kina son in yarda da wannan furucin naki, sai na ji a kotu kin ce kin janye, kin ce Umma ce ta sa ki wannan, ba ke bace ki ba yin ki ba ne.
Ba zan taɓa iya bijirewa wacce ta yi sanadiyyar zuwa na duniya ba. Abin da take so shi nake so, duk abin da ta ce na yi shi zan yi.
Zuciya ta yi zafi, idanu na zubar da hawaye. Na shiga uku na lalace, rayuwa ta yi tsanani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 20 ga watan Jimada Sani, hijira ta 1434, wadda ta yi daidai da watan Disamba, wato haihuwar Isa ɗan Maryamu ta shekara 2012 miladiya.
Ya mai girma mai shari'a, a yau muna da ƙara da ke tsakanin Alhaji Kabiru da Hajiya Hadiza akan tozarta 'yarta da yi.
Ya mai girma mai shari'a. Sunana Barista Nabila Abdullahi Muhammad daga Godiya Chambers. Ina tsaye a gaban wannan kotu mai adalci da tare da abokin aikina.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Sadiq Usman.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Ahmad Gwammaja daga Sauki Chambers. Ni ne lauyan wanda ake tuhuma. A tare da ni akwai abokin aiki na, Barista.
Sunana Barista Jamilu Ahmad Yakasai.
Kotu tana buƙatar ganin Suhaila Kabir Ibrahim Abba.
Suhaila Kabiru ta zo gaban kotu.
Ke ce Suhaila Ibrahim Kabir Abba?
Allah gafarta malami ce.
Ya mai girma mai shari'a. Wannan yarinya ce mai mutunci da kamala da yakana. Tana tsaye a gaban kotu mai adalci da ta nema ma wannan yarinya hakkinta a gun ma'aifinta Alhaji Kabiru wanda ya keta mata haddinta ba tare da sarranta ba.
Objection, ya mai girma mai shari'a. Ya kamata barista ta daina danganta laifi kai tsaye akan wanda ake tuhuma ba tare da wata kwakwarar shaida ba.
Ƙorafi bai karɓu ba, faɗar musulunci take so ta jaddada a gaban kotu. Kya iya ci gaba.
Ya mai girma mai shari'a, don haka ina roƙon wannan kotu mai adalci akan neman hakkinta da mahaifinta Alhaji Kabiru ya keta mata haddinta. Har ya kai ga ta samu ciki tare da shi, ya ya amince da laifinsa. Ya mai girma mai shari'a, wannan yana nuna wa kotu cewa yana da wani manufa a tattare da ita, shi yasa yake auratar da ita da wuri. Don haka ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta tambayi Alhaji Kabiru dalilin me yasa ya keta wannan yarinya hakkinta.
Kotu tana son ganin Alhaji Kabir Ibrahim Abba.
Godiya nake, ya mai girma mai shari'a.
Alhaji Kabiru sai ya ƙaraso gaban kotu.
Kai ne Alhaji Kabir Ibrahim Abba?
Mace malami ne.
Kana jin abin da ake tuhumar ka da shi. Shin haka ne?
Ba haka ba ne, Alhaji.
Kana nufin ba kai ka aikata ba kenan, ko ba ka so ka furta ne don kada ya zama abin kunya a gare ka?
Ba zan yarda in aikata mummunan aiki irin wannan ba. Ban san wannan magana ba. Kuma na san mummunan aiki ne. Salihan bayi ba sa yi. Ya haramta a kaina dukkan mumini ya aikata ƙazamin aiki irin wannan. Ubangiji shi ne shaidata. Kuma
Wace rana muke da ita?
Sha. Sha.
Wannan kotu mai alfarma ta ɗage wannan zama zuwa ranar 14 ga wannan wata domin saurarar tambayoyi da kuma amsoshi daga bakin wanda ake tambaya.